Tsafi ɗau musulunci ya fi. Lalle a farkon ƙarni yanayi mai kyau na sauyawa. Za a bar zalunci, riƙe Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne, za ya sa mutum ya yi zaucewa. Sai mu koma ga Allah, za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago gamu a farkon ƙarni. Wani ya rasa amfani, ga wani ya rasa ummi.
Me kika sani game da wannan yarinya?
Ban san komai a kanta ba, amma ga dukkan alama na kamar tsagera ce.
Tsagera. Lallai kwa zan nuna mata ita ba tsagera ba ce. Domin ta shigo gidan tsageru.
Ƙarni laya lissafin manazarta ne, ita dai jarabta in ta zo daga Allah ne. Sai mai haƙuri shi zai gane ya ci riba ne. Na san jarabta wacce kuke ciki ta yi zafi. Ƙarni.
Lallai wannan da yunwa ta zo.
Ƙarni yanayin saƙon Allah.
Gaba cikin wani ƙarni lokaci mai sauyin yanayi. Yanayin ya sauya, bar tsafi ɗau musulunci ya fi.
Ke kuma me haka kika zauna kin yi tagumi?
Na gaji da zaman gidan nan, saboda haka ya zama dole na bar gidan nan. Na shirya barin gidan nan tun da muke da kai baka taɓa ɗora ni akan hanya madaidaiciya ba. Kullum sai dai ka koya min in zalunci mutane. Saboda haka na gaji da zaman gidan nan.
Akwai tsare-tsaren da nake so dama zan zo da shi.
Ko ka sani ko baka sani ba, ya zama dole na bar gidan nan. Ba zan taɓa iya zama a cikin gidan nan ba.
Kin ga, tsaya.
Sai mu koma ga Allah.
Wannan yarinya fa akwai matsala.
Yaye duk wani kunci kaji.
Ahmad.
Na'am anti.
Ahmad, kana sauraro na? Na san ka daɗe kana haƙuri. Ka jima kana yin sa, to so yanzu haƙurin nan ya je ƙarshe. Duk wanda ya taɓa ka, ko mace ko namiji ne, ka taka shi. Ni na gaya maka ka taka shi ko da waye ne, ko wane ne kuma.
Anti, ai kin riga kin saba min da haƙurin ne, ya riga ya bi jikina, sai nake tunanin kaman idan na ce zan ɗauko wancan layin kaman ba zai dace da ni ba.
No, duk wanda ya taka ka, ka ce kana da ni, ko waye na gaya maka duk wanda ya taka ka, ka taka shi. Duk wanda ya ce maka ka ce kana da ni. Ni na gaya maka.
Na ji anti.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Na ji anti.
Mu je.
Sanin ku da zuwa Maryam, ya Salim sanin da zuwa, ya gajiya.
A ba gajiya momi, ya garin?
Lafiya kalau, ya hanya?
A lafiya lau wallahi.
Kun gan ku fes abunku, zaman birni daban da yake da na ƙauye.
Wallahi fa, kinga yanzu ba wannan ba. Mun zo ne daman za mu miki sallama, za mu je mu duba, za mu je mu wajen mahaifiyarmu.
Amma kuma babanku ya sani?
Mun da gaya mishi za mu yi tafiya, amma mun ce mishi za mu je, za mu koma birni ne makaranta.
Ya Salim, ka san abun nan da hatsari ko sosai? Ka san mahaifinku baya so ku je wurin mahaifiyarku.
To, momi, Babu yanda ban yi da Maryam ba akan mu haƙura da tafiyar nan, amma ta ƙi. Saboda tun da muka sanarwa da baba, baba ya ce kada mu yi tafiyar nan, saboda in dai muka sake muka tafiyar nan, za mu gamu da mummunan ƙalubale. Amma ƙememe duk da abin da na gaya mata abin da baba ya ce, ƙememe ta ce ita sam sai mun tafi.
Amma Maryam, kin san maganar mahaifi ya fi ƙarfi a garin nan akan na mahaifiya ko. Ina gudun muka kar ku je ku samu matsala a can.
Shine.
Momi, Yayi Salim, kun ga al'ada fa ba addini ba ce. Kai fa kayi karatu, ka san yadda rayuwar nan yake ciki.
Haka ne. Al'ada ba addini ba ne, amma yanayin garin zaki duba yadda komai suka fifita al'ada akan addini.
Maryam, da za ki ɗauki shawara ta da ba ku je ba gudun matsala.
Babu wata matsala da zai faru. Momi, kinga, mun bar ki lafiya. Dama mun zo mu miki sallama ne.
To shikenan, ni dama shawara na baku saboda gudun matsala.
Shikenan, tunda ta nace za mu tafi, amma ina so ki sani cewar ki duba ki ga yanayin garin nan yadda yake ciki. Su mutanen garin nan abin da za ki fuskanta Maryam, sun fi fifita al'ada akan addini. Abin da nake so ki gane kenan. Saboda duba da irin yanayin abubuwan da yake faruwa a cikin garin nan, za ki ga abu ne kamar tsafi, kamar sihiri. Kuma duk abin da aka faɗa a kai in kika duba za ki ga afkuwa yake kamar yadda aka faɗa ɗin. Shi nake guje mana, amma tun da kin ce dole sai kin takura sai mun je ɗin, ba damuwa za mu iya tafiya ɗin. Amma fa ina so momi ki zama shaida duk abin da ya faru akan wannan tafiyar kada ta yi kuka da ni, ta yi kuka da kanta.
To shikenan, ba matsala.
Kinga, mun wuce, mun bar ki lafiya.
Na gode. Ku gaida gida, ki gaishe da Umma in kun je.
Shikenan momi, mun tafi.
To a gaida gida.
Ƙawata. Kin san me faru? So daga ɗan ku ya rage in sai ya turo yanzu kan mace na fasa gaskiya.
Ni dai wallahi ƙawata kin cuce mu. Ya za ki ce mai ya turo ba mu zo mu sha biki.
Ni wani abin cuciya wallahi. Lokacin ne bai ba Allah ya
Ƙawata wannan fa.
Ƙawata, ki ja bakin ki ki shiru.
Wannan biyan da aka yi bakin iyaye ne a kansa.
Na barar.
To ƙawata ƙarya na faɗa?
Ke! Ƙarya kuke yi, ƙananan 'yan tasha, ƙananan marasa kunya. To bari ku ji in gaya muku. Ni na fi ƙarfin ku kallon ku ce mun mai bakin iyaye. Haka kawai ban shiga hurumin ku ba kun shigo rayuwata, to daga kaina kun daina. Ke cuce ki tafi. Ki wuce mana, ke tsaya. Ƙarya kike ƙaramar mara kunya. Ƙaramar 'yar tasha. Ni za ki kalla, ki ce mun mai bakin iyaye. To bari ki ji in gaya miki. Lokacin da babata za ta haife ni tana hen kunun tsamiya, haka ta sulluɓo ni. Kuma daga yau zan tabbatar miki da cewa ni tantiri ne, kuma kin shiga rayuwar da ba za ki iya fita ba, kuma babu mai fidda ke sai Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka manta fa. Ni mace ce. Ba kar ka manta mace ce fa ta haife ka.
Ke! Ni za ki gaya mace ce ta haife ni? Na fi ki sanin mace ce ta haife ni. Kuma ne alkawari duk macen da ta shiga rayuwata, to zan shiga rayuwarta kuma sai na cutar da ita. Mutuƙar budurwa ce, ba tsohuwa wacce ta kai sa'ar mahaifiyata ba. Saboda haka a matsayinki na budurwa, wacce kika zo kika shiga hurumina, to yau zan tabbatar miki da cewar ni ma tantiri ne. Zan shata miki layi. Daga lokacin da kika fita daga wannan layin, Allah sunanki matacciya, idan kuma kina musu, zan zana kuma ki tsallake. Sannan kuma idan na shata bayan mutuwa, dole zan shafa miki wari, za ki soma ɗoyi, za ki fara wari, sannan ki soma ɗoyi, ki fara wari, sannan ki soma ɗoyi.
Babuta me yin haka yana madalla, daga kallanta ɗan garuwa ya ce na rena ta, haka ne riba bai san atina masa aibu. Amala goje, amala goje, na tsaras na zana. Idan kin cika tantiriya, ba zan tabbatar da cewa ke tantiriya ce ba sai kin tsallaka wannan layin. Saboda haka na baki lafiya, gobe ma ki ƙara shiga hurumin wani. Kafin ki soma wari, sannan ki soma ɗoyi, za ki fara wari, sannan ki soma ɗoyi, za ki fara wari, sannan ki soma ɗoyi.
Na shiga uku ne. Na shiga uku. Ku taimake ni da Allah. Ku taimake ni da Allah. Na shiga uku.
Cikin wani ƙarni lokaci mai sauyin yanayi, yanayin ya sauya, bar tsafi ɗau musulunci ya fi.
Salim, ba sai dawowa ka yanzu ba.
Mama, na san babu wani abu da zai zama baƙo a gare ki game da abin da yake faruwa a cikin wannan garin.
Kai ɗana ne, kai na fi so fiye da kowa. Da a ce wannan masifar idan ta tunkaro za ta cinye kowa ta barka kai kaɗai. To da hakan ya fi soyuwa a gare ni.
Amma mama, me yake ƙoƙarin faruwa a cikin wannan garin?
Mama, me yake faruwa wanda har zai hana ki son zuwa dawowar mu daga makaranta? Bayan ba mu da farin cikin da ya wuce kike da baba.
Babu ruwanki. Idan ina magana ta kar ki ƙara samun baki. Da ɗana nake magana. Kuma ina so ki sani tsakanin ke da Salim akwai bambanci. Tazarar ku kamar sama da ƙasa ne da ke da shi.
Amma mama, me yake faruwa? Maryam ce fa.
To sai me? Na sani Maryam ce. In Maryam ɗin ce sai aka yi yaya?
Gaskiya da ƙarya ba ta haɗu, na fi so ku gane ‘yan uwa. Kar mu ɓata ranmu da son kanmu, na fito da suna na ƙarni. Abin da ka shuka shine za ka girba, ba wai ne ba. Ka biye wa duk son zuciyarka ka shiga ba aune ba.